In ka kalla misali a daula ta ainihin Iran a wancan lokaci da Farisan duka kanta duk sunna, duka sunna ne. An fahimci wannan ko? A shekara ta 1501 miladiya, a lokacin ne Ismail As-Safawi, sai shi ne shi ya kakkashe Ahlus sunna da ya samu dama ya shimfiɗa shi'a a lokaci haka yi. Dalilin da ya sa muka ce mu ba za mu goyi bayan Iran ko Isra'ila a wannan yaƙin ba, wancan Asafawi din a wannan shekaran da ya kafa wannan daula ta Shi'a, ya kakkashe malaman Ahlus sunna, ya kakkashe Ahlus sunna, ya kuma shekaru 525 da kafa wannan daular tashi a yau. Sun haka nan ko? To ita ma Isra'ila an kafa ta a 1948, shi ma an kakkashe ɗan uwan Falasɗinawa, aka kafa daula ta ainihin Yahudawa a wannan yankin namu. Duka suka bi suna kashe ‘yan uwanmu. Sannan kuma wannan daula ta Iran ta yanzu daula ce Iraniya Rafidiyya wasaniya. An bayyana wannan, za ka tadda su waɗannan suna kawowa dole a goyi bayan ɗaya daga ciki, saboda inda Allah ta'ala yake cewa ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amr min qabl wa min ba'd. Sai ce wannan izin yafrahu mu'min, ya ce bi nasrillah ko? A wannan lokaci sai suke maganar cewa ai manzon Allah ya mutu, sahabbai za su yi farin ciki idan Romawa sun yi nasara akan Farisawa lokacin suna bautan gunki. To mu a yanzu, saboda Romawa a wancan lokacin sun fi kusa da musulunci, an ban wannan ko? Su kuma wannan mushrikai ne su. To a yanzu Isra'ila bai Yahudiya ce halatta, su kuma wa'annan suna amsa sunan musulunci, haka suka ɗauka. Yau a wancan lokaci, lokacin manzo sallallahu alaihi, yaƙi tsakanin manzon Allah da Rum bai taso ba, yaƙi tsakanin manzon Allah da ainihin Farisa bai taso ba a lokacin shi, duk ba a yi ba a lokacin. Tsakanin su ke gwamza tsakanin su, sai aka zaɓa su waye suka fi kusa da mu wajen addini, aka ce su ne. Kuma a lokacin ma akwai addinin Kiristanci, ba a riga mun gurɓata shi ba, akwai ire-iren suna nan, ba riga mun gurɓata, suna nan misali irin su. Sai a ce wa'annan su yi da ba a kansu, amma su wa'annan ga su mushrikai, Iran mushrikai ne su, suna kiran wani Allah lokacin musiba, ya Hussein, ya Ali, ya Fatima, suna bautan kabar, duk wannan shirka kuma kafirci. To yi abubuwan su duk wannan kafirci da suke da shi. Isa malamai Sheikh Albani ce kuma da kafiri wanda ya assasa daula din, dan dole an gina ta akan shirka ne da kafirci. Haka ma Sheikh Muqbil ma ce kafira ce, kuma shi ma kafiri ne shi, duk sun yi wannan. Sannan kuma ga waɗannan yanda Yahudu suke kashe mu, su ma suke kashe mu, haka su ma suke kashe mu. An fahimci wannan ko? Shi Allah ta'ala yake cewa la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu yahud wal ladina ashraku. Lalle wallahi za ka samu wanda suka tsananta gaba daga cikin mutane da waɗanda suka yi imani, su ne Yahudawa da mushrikai. Yahudawa suna tsananta gaba gare mu tun lokacin da aka kafa wannan daula ta Yahudu a 1948, suke ta kakkashe mu, suke ƙara buɗe yankunansu ta fuskan yankin Falastinu da kuma yankin Jordan. Suke ta yi, suna kakkashe mu, haka suke ta Yahudawa ne maƙiyan mu, mun san da wannan ko mun gani a aikace. Aiko wannan mutum yawon ai ya mulki shi na farko wani sansanin gudun hijira a garin Lebanon, sai da ya kashe mutane musulmai Wani suna maganan a cikin kwanukan da yake ta yi, an kashe mutane za su kai kusan 500,000. Ya kakkashe su, kuma musulmai ne su. Ya yi wannan aiki. Sannan su waɗannan mushrikan kuma, mutanen Iran, daular Iran, sun kakkashe ahlus sunna a cikin garin Iran ɗin a yanzu haka. Sun kakkashe ahlus sunna a garin Syria, sun haɗa kai da Rasha sun kakkashe su. Abin jannan ko wanda yake a nan an ce an kashe mutum ya kai kusan 600,000. Shekara 10 da ake yaƙi a Syria nan an kashe ni kamar haka ne. Da su ne suka sa aka kakkashe mutane a garin Afghanistan, wannan dai Iran da wannan mutum da aka kashe shi ɗin nan. Da su ne aka kakkashe mutane da yawa ahlus sunna a garin Iraki. Da su ne aka kakkashe mutane da yawa daga cikin ahlus sunna a garin Yemen, har yanzu ana yi. A gwani yayi daidai da faɗin Allah ta'ala da yake la tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku. Ga Yahudawa suna kashe wa'annan mushrikan, daular Iran kuma tana kashe, duk kashe mu suke. Wani ma da yake cewa ai Isra'ila tana cewa za ta danganta har zuwa garin Madina. Su ne mutanen Iran, su ma wannan shi ne burinsu, za su danganta har zuwa garin Makka, su kakkashe mutane, su an so wannan garin Makka ɗin duka daga hannun mushrikai da suke cewa haka suka faɗa su ma kansu hakan. Idan kan littafin nan ana kira shi Al-Khumaini al-Arab, Hassan Nasrallah wa Rafida ash-Shi'iyya ash-Sharr allazi iktaraba, sun littafin kin. To a cikin shi shafi na 54, lokacin da ake biki na kafa daula ta Iran a 17 ga watan March shekara ta 1979, don ƙarfafa wannan daula ɗin, ɗaya daga cikinsu wanda ake kiran shi Muhammad Mahadi Sadiki ya yi huɗuba ta caji don ƙarfafa gwiwa da hadafinsu. Wannan huɗuba ɗin an fassara ta da harshen Larabci da Farisanci, wanda ce gidan rediyo na Iran a wancan lokaci ya ta. Yake cewa: usarrihu ya ikhwani, ina bayyanawa, ina faɗi ƙuruƙuru ya ƴan uwana al-muslimi na musulmai, fi masharik al-arab ardi, a gabashin duniya, wa magharibi, da kuma yammacin ta, anna Makkatal mukarrama, lalle garin Makka, harrama Allah, Allah ta'ala ya mai ta harami, amma kuma ya tallaha sharzamatun ashadd min al-yahud, amma kuma jama'a ɗan kaɗan sun mamaye wannan garin Maka, sun ce nasu ne, sun fi ma mugunta, tsananin kafirci akan Yahudawa. An ban wannan ko? Ya ci gaba da cewa sanantaqilu, bayan mun kafa wannan daula ta Shi'a ɗin nan, za mu ci wancan ila da Qudus, zan je Qudus, wa ila Makkah mukarrama za mu je ne, wa ila Afghanistan, zuwa Afghanistan shi ma, wa ila mukhtalifil bilad, zuwa garuruwa mabambanta, duk za mu je garin duka za mu ci. Haka ne in Isra'ila sun ce za su danganta zuwa Madina, su ma sun ce za su danganta zuwa ina? Haka kenan dukkan su makiyamu ne. Yayi daidai da Allah ta'ala yake cewa la tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladina amanu yahud wal ladina ashraku. Dukkan su makiyamu, abin da Yahudu suke mana, Iran ma suna mana. Dukkan su makiyamu ne. Yadda ka san Amerika, an bayyana wannan ko, ta kafa business ɗinta a wurare daban-daban a wannan yanki ta Gabas ta Tsakiya ɗin, haka ke ma Iran ta kafa ɗan tada ƙayan baya a duk ƙasashen Larabawa, har Saudiya ita kanta. Kaga in ka je garin Yaman, akwai Hizbullah al-Yamani ƙarƙashin jagorancin Hussein al-Houthi, akwai shi aiko da akwai shi ana. In ka je Saudiya, akwai Hizbullah al-Hijazi ƙarƙashin jagorancin Hassan as-Saffar, yana nan. Ismailiya ne shi a Ismailiya al-Kubra a nan garin Saudiya ɗin duka ake. An.
Ban nan in ka je Bahrain, akwai Hizbullah al-Bahrain, akwai Jam'iyyatul Wifaq al-Watani al-Islami rashin jagoranci Ali Salman, akwai Jam'iyyatul Amal al-Islami rashin jagoranci Muhammad Ali Mahfuz. Dukkan su, duk ƙasashen, duk ta kakkafa wani ɗan ta da ƙyan baya a cikin garin, duk ta yi wannan ita Iran yanda kasan ana magana ita maka take. Kaga ashe kenan abin da Isra'il take yi shine su ma Iran suke yi. Da Hizbullahi ta yi amfani aka sa gwamnati cikin gwamnati a Lebanon, wannan musun ma a cikin garin yawan misali ke. Sauran ƙasashen ba su yi ƙarfi da inda ya kamata, yawan su bai kai haka nan ba, amma duk an kakkafa su, mutum suke taimaka musu don ta mamaye wannan yanki. Da ka hadafin Yahudu a wannan yanki da Makka da Madina shine hadafin Iran. Mun karanta a jikin jago da ka za su tunkari Kudus, za su tunkari Makka, za su tunkari Afghanistan, duka za su je da kuma dukkan yankuna duk za su mamaye. To wannan kuma shine tsarin su don su mamaye wannan yanki, haka suke duka ake. Shi sa muka ce da Iran da Yahudu, Iran ta yanzu rashin jagorancin waɗannan Rafida ɗin nan masu wasaniyu ɗin nan daidai suke mu a wajen da ainihin waɗannan mushrikai ne su ne. Kuma Allah ta'ala ya ce su ne mafi tsananin gaba da ƙiyayya akan mu'minai, Yahudu da mushrikai. Mushrikai ne a wajen mu. Haka nan ba ɗaya daga cikinsu da za mu ga musu baya, dukkan su kashe mu suke. Sannan dukkan su hadafin su cimma garin Makka, garin Saudiya, don su wulaƙanta Ahlus Sunna, duk sha'ada su kautar da su duka ake. Yau da a ce inda za mu goyi baya ana faɗa tsakanin ƙasar Yahudawa da Asha'ira ko Maturidiyya ko Kullabiya, za mu goyi bayan su. A yanzu na Afghanistan, Taliban ɗan bid'a ne, suna bin aƙida ta Maturidiyya, sannan sufaye ne su, suna bin ta Hanafiya. To da Yahudu za su yaƙe su, za mu goyi bayan su, don suna faɗa da shirka su. Shi za su da a can garin Afghanistan duk wannan gine-gine ke akan kaburbura duk sun yaƙa, duk sun rushe su duka ake, ba su da wannan ba. Kaga wannan za mu goyi bayan su a wannan lokaci. Da ba kowane mutum da ya ce shi musulmi bane za a ce idan ana faɗa kafiri za a goyi bayan shi, in shi ma kuma kafirin ne ba. Mutanen Afghanistan da su dai yan biɗa ne, za mu goyi bayan su don a yaƙi Yahudawa, amma ba za mu goyi bayan Iran ba a yaƙi Yahudawa, don duk tushen su ɗaya ne. Ai wanda ma ya asasa Shi'a ɗin, Rafidan nan, ai bai Yahudu ne. Baka da Yahudu wanda ake faɗa tsakanin duka aka. Yahudun da ya anshi musulunci ta hanyar ƙarya da munafunci na cutar da musulunci, da kuma Yahudu na asali suke faɗa da ka su yi yin kayan su duka. Da ka addu'an mu shine, ya Allah, wa'annan mutanen guda biyu, ya Allah, duk halakar da su don wannan yanki samu zaman lafiya. Idan ɗaya ya yi nasara akan ɗaya, za mu murna. In Yahuda suka yi nasara akan Iran, za mu murna. In Iran ta nasara akan, za mu murna tare da su, don arba mun ɗaya guda ɗaya sai mun da guda ɗaya misali kenan ake sai mu da guda ɗaya duka ake, don duka ranar yawa wannan su doka ne wasu doka, duk duka mu suke duka guda biyun duka ake. Amma kuma Allah duk ya halakar da su su biyu, wannan shi muka fi so don yanki samu zaman lafiya duka ake. Wannan shi ne mu abin da muke nufi ake. An bayyana wannan ko? Shi ne misali shi ne ake. Yau da a ce Iran ɗin mushrika ce, mushrika ba mushrika ce ko? Mushrika ce muka ce ai ko? To da a ce Yahudawa ba za su kashe mu, za mu goyi su a kansu, sai mu kuma wancan gulbatul Rum ɗin ko? Sai mu aiki da shi. To suna kashe mu, suna ci mana mutunci, suna taɗin daga cikin gidajen. In dai an ce wannan mushriki ne, ku biyo bayan Ahlul kitabi akan shi. In Ahlul kitabi bai shi ma bai kashe ka, amma in yana kashe ka, wani na kashe, wani na kashe ka, duk je can dukkan su azalmai ne su. Allah ta'ala na cewa la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle Allah ta'ala bai hana ku mu'amala da haɗaka ta yarjejeniya ba tsakanin waɗanda ba su yaƙe ku cikin addininku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, kuma su nagarta kuma su adalci. Lalle Allah yana so masu adalci. Sai ce inna ma yanhaakum Allahu 'anil ladina qataluukum fid din wa kharajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum. An bance wannan ko? Allah ta'ala ya hane ku haɗa hannu Da waɗanda suka yi uku a cikin addini, suka fitar da ku daga cikin gidajen, suka haɗa hannu wajen fitar da ku, kamar irin Yahudawa nan. Wannan shi ne ya sa wannan da ci da Romawa da Roma na yanzu, Roma yanzu da Iran, za mu bayan Rome don ba sa kashe mu. Sannan kuma ba su daga cikin wanda Allah ta'ala sun masu tsananin ƙiya a gare duk maƙiyan mu akan wannan wanda ke mushrikai ne su, mu suna kashe sun bai da iya mu gare su akai haka haka za mu yi. Haka daular Iran an gina ta akan shirka ne da kafirci da zagin matan Allah da labta Alqur'ani. Haka babu yanda za a yi bayan su. An ban wannan. Sannan hadisin nan kuma akan sai yake magana akai ba, ƙarya ne. Kun ji da hadisin yake aiko, amma kuma nan gaba hadisi zai zo ƙara yin aiki a kadina ta malamin suke aiki akan sunna da haɗa sunna ɗin a ciki, don can baya ai sama da shekaru 900 duk su suke kai da ake wannan in shi ta hanyar munafunci. Ismail As-Safawi nan yazo ya kashe ahli sunna ya hau kan mulki. Da haka suke shigo shigo sai a haɗa kai su suka kashe ku. Ai ni gani a tarihi a baya haka su har yanzu misali kenan ake. An fahimci wannan ko? To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.